Matar Buhari ta bayyana wasiyar da ya bar wa 'yan Najeriya kafin ya rasu. Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, mata a gurin tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, ta bayyana wa duniya wasiyar da marigayin mijin nata ya bar wa 'yan Najeriya kafin rasuwarsa, kamar yadda shafin watsa labarai na Funtua Post suka wallafa. Kamar yadda aka sani, wasu sukan bar wasiya wadda suke so bayan sun mutu a yi amfani da ita, kuma za su yi wasiyar ne tun lokacin da suke raye kuma suke cikin ƙoshin lafiya, babu wata alamar rashin lafiya ko kuma wani yanayi da yake nuna alamar mutuwa a tare da su. Wasu kuma sukan bar wasiya ne lokacin da suke kwance a gadon asibiti ko kuma lokacin da suke gargaran mutuwa, sai su bar wasiya wadda suke so bayan sun mutu a yi amfani da ita. Misali na nan kusa-kusa, abin da ya faru a jihar Kano 'yan kwanakin baya kaɗan da suka wuce na mutuwar babban mutum, attajiri kuma dattijo, wato Alhaji Aminu Dogo, da Allah ya karɓi rayuwarsa a ƙasar Dubai, wanda idan za a iya tunawa bayan mutuwarsa iyalansa sun bayyana cewa ya bar wasiya, inda a wasiyar tasa ya bayyana cewa yana so idan ya mutu a binne shi a Madina, wato a duk inda ya mutu a faɗin duniya in dai ba a Madina ba ne, to a ɗauko gawarsa daga inda ya mutun a kai shi Madina a binne shi. Kuma hakan aka yi kamar yadda ya bar wasiya, aka ɗauko gawar shi daga Dubai aka kai shi Madina aka binne shi. To a halin yanzu ma dai dangane da mutuwar Buhari, mun samu wata wallafa daga shafin Funtua Post wadda take tabbatar da cewa matar marigayin, wato Aisha Buhari, ta bayyana wasiyar da marigayin mijin nata, wato Muhammadu Buhari, ya bar wa 'yan Najeriya. Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar wadda kai tsaye muka ɗauko ta daga shafin na Funtua Post, inda suka ce, "Don Allah ku yafe masa." Aisha Buhari ta ce mijinta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar mata wasiƙa da wasiyar neman afuwar 'yan Najeriya bayan rasuwarsa. A ci gaban rubutun wallafar na Funtua Post suka ƙara da cewa, "Ku yafe mini, wasiyar Buhari kafin rasuwarsa, in ji Aisha Buhari, marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar wasiya mai taɓa zuciya ga uwar gidansa Hajiya Aisha Buhari, inda ya roƙi gafarar 'yan Najeriya bisa wasu matakan mulkinsa da ka iya cutar da wasu ba tare da niyya ba." Shafin Funtua Post da suka wallafa wannan wasiya ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, inda suka ce matar Buharin, wato Aisha Buhari, ita ta bayyana wannan wasiya. To a wallafar wannan wasiya sai suka ci gaba da cewa Aisha Buhari ta bayyana cewa tun kafin rasuwarsa ya rubuta wasiya yana cewa, "Ki nema min gafara ga jama'a idan na rasu, domin a matsayina na ɗan adam na san akwai wanda na cutar ko da ba da gangan ba." Ta ce wannan wasiyar ta fito daga zuciyar mutum mai gaskiya da ya san darajar gafara da tausayin al'umma. Daga ƙarshe kuma wallafar aka ƙarƙare ta da kalaman Aisha Buhari, inda ta yi magana ita ma a ƙoƙarin nema wa mijin nata afuwar 'yan Najeriya. Aisha Buharin ta ce, "Yana roƙon afuwarku, ya bar duniya da zuciya mai salama, yana fatan Allah ya yafe masa, ko ma ku yafe masa." To amma me wasu 'yan Najeriya ke faɗa akan wannan? Bari ku ji.
To ai Malama Aisha, ku ne kuka sha roman demokuraɗiyya da ku da ministoci su Pantami, su Garba Lawan Shehu, su wannan Sha'aban Sharaɗa, ku ne kuka sha roman demokuraɗiyya na shekara 8 na Buhari. Amma talakawa akan me za su a gama gana wa talakawa azaba kuma a fito ki ce wai wannan aike kanki sai ki ji nauyin gaya wa mutane, tunda ku ne kuka sha daɗi kuka yi abubuwan da kuka yi. Wannan shine maganar gaskiya. Duk da ita mutuwa riga ce, yanzu ɗin nan zan iya mutuwa. Allah ya kadarta wa kowa zai mutu kuma mun yi imani da haka. Amma dai almuhim mutumin nan shi ya fito ya ce a zaɓe shi, ya ce zai iya, ya yadda. Kai da aka zo ma sakan tenuwa, tunda ya ga ba zai iya ba ko abubuwan ba su mai ba, ko misali an samu matsala ya kasa, sai ya haƙura, sai ya ce ba ma wani faɗuwa da zai yi zaɓe, shi ne zai ci zaɓe. Me yasa fes tenuwa da ya ga cewa ba zai iya ba, sakan tenuwa bai haƙura ba, ya janye a lokacin ya yi nemi yafiyan mutane na wannan iya shekara 1 ko shekara 2. Sai ka gama abin da ka ga dama, ka gama rashin mutuncinka da wulaƙancinka da zaluncinka, daga baya kuma Ubangiji Allah ya karɓe ka, sannan ka zo ka ce a yafe ma, wai ka bada wasiya a yafe ma. Ai kana da rai ya kamata kai wannan abin, tun kana kan duhu ake son mutum ya tuba. Idan kana raye kana nan misali ana gaya ma gaskiya, a daidai wannan lokacin ya kamata ka tuba, kana kan mulki.
To Allah sai ya karɓi tubanka, sai mutane su yafe ma. Amma ka gama kashe mutane, mutum nawa aka kashe 'yan Shi'a? Irin laifin da 'yan Shi'a suka yi na tara titi, shi 'yan zanga-zangar 'yan OPSAS suka yi kuma suka kashe 'yan sanda, aka ji kashe su. Me yasa aka kashe 'yan Shi'a? Iya haƙƙin mutanen nan ya zai da shi? Aka zo aka cire tallafin wutar lantarki, aka cire tallafin naira, aka cire tallafin makarantu, aka cire duk wani tallafi suka cire shi. Buhari ya ce an yi daidai a yanzu haka kafin ya fara rashin lafiya. Kuma dan me yasa? Kawai abin da ya yi, Allah Ubangiji ya saka wa mutane shi kenan fakat. Da ku da ministoci da yaran Buhari muna sana, ba wanda muka manta da shi. Su wannan ministan man da aka cire su ya yake da su? Ku ne kuka sha roman demokuraɗiyya, kuka yi abin da kuka ga dama, kuma Allah yana nan, kuma wallahi ba za mu yafe ba. Allah ya saka wa talakawa, Allah ya saka wa talakawa. Shi yasa duk inda ka buga shi nan mutane farin ciki suke. Duk inda ka bi a jihar Kano, kowanne layi mutane farin ciki suke, suna murna azzalimi ya mutu. Ku bincika ku gani duk inda kuka bi.
Idan a ce ni kaɗai na rage a Najeriya kaf wanda zan yafe wa Buhari zai samu rahama, to gaskiya ni ba zan iya yafe masa ba.
Nan kuma da kuke gani murna suke yi, suna kiɗa suna tsalle, suna cewa Buhari ya mutu saura Tinubu, Buhari ya mutu saura Tinubu.
Wannan izina ce ga ku shugabanni wanda kuke azzalumai, izina ce ga matsiyata waɗanda suke jakuna karnukan 'yan siyasa. Wallahi wannan izina ce ga ku. Wannan ba abin kirki ba ne wannan abubuwan da kuke. Ya kamata ku tuba tun kuna da rai kafin ku mutu akan wannan aƙidar, dan za ka je kai wa Allah jawabi kamar inda zan je in yi wa Allah jawabi.
Wannan bidiyon nawa direct zuwa ga iyalan Buhari na yi shi. Wallahi al'azim ya kamata ku sani, daga jiya, daga lokacin da aka sanar da mutuwar mahaifinku, wato Janar Muhammadu Buhari, zuwa wayewar garin yau, duk talakan da i fito i faɗa a Najeriya cewa wai ya yafe wa mahaifinku, na rantse da girman Allah ƙarya yake, kuma munafiki ne.
Mu mun yafe masa.
Kuma ina ta'aziyya.
Na'am.
Akan Buhari.
Na'am.
Allah ya sa shi aljanna.
Amin.
Kuma laifin da ya mun.
Na'am.
Allah na yafe masa.
Allahu akbar.
Allah ni ma ka yafe mun.
Amin ya rabbi.
Wallahi tallahi ni sai yanzu na gane cewa har yanzu ba mu da hankali ashe. Kenan duk wanda ya zo ya zalunce mu, ya azabtar da mu, ya wahalar da mu, ya zalunce mu iya ƙarshen kwano, kenan da zarar ya mutu shi kenan sai mu yafe masa. In haka ne to me yasa aka yi lahira aka yi duniya? Irin tuƙin keken yara da Buhari wa Najeriya, irin wahalar wadda Buhari wa mutanen Najeriya, wai duk an manta wai saboda ya mutu kawai a yafe mai. To wallahi azimu ba za mu yafe ba.